Rahoton 'yan jarida sun je sun ɗauko rahoto, sun mata tambayoyi. Da na ji labarin kawai na gano wannan tana da taɓin hankali. Inda a ce mutane suna da adalci, da ba naɗa ta sayyada za a yi ba ta ɗora shaha ma mutane albarka. Da kamata a nemo malamai su mata ruƙiyya tsakani da Allah. Lokacin da abin ya faru, wata ran wa'azi ya kai mu unguwa, ashe ƙofa gidanta ne. Rabon a yi sai na ɗauko wannan wa'azin ina yi kuma. Na ba da wannan misalin. Kawai sai da na ji matasa sun zo da ƙunƙuna sun kewaye. Wai na zo har ƙofa gidan sayyida dan in mata rashin kumiya. Na ce wallahi tallahi ni ban san ma unguwar bace. Ban san gidan ta bane. Na ce ai kamata yi a sallama ma sayyida. Ta ma mu izini mu je mu tarda ta mu mata wa'azi. Domin abin da muke faɗi mu mun yarda har wajen Allah daidai ne. Haka a bar mu mu je mu tarda sayyida mu gaya mata cewa a mata ruqiyya. In dai da gaske ne abin da ta ce ta gani, to akwai matsala. Tana tuƙin to wai ko da ta waiwayo haka kawai sai ta ga ya Rasulallah, ya Rasu, haka ta ɗora faɗi. Sai na ga ya Rasulallah, ya Rasulallah. Ta ce sai na ce makishiya ta, wai jibo mana ikon Allah, ke kina ganin abin da nake gani? Ta juyo ta ce ba na gani. Ta ce sai ni kaɗai nake gani. Ta ce da na ƙara ɗaga kaina haka sai ga Annabi Musa, sai ga Annabi Ibrahima, sai ga. Ta ce ko da na tada kaina sama ina dubawa sai ga ar'arshi, sai ga ar'arshi, billahi lazi ar'arshi ta ɗora cewa. Ina jin rahoton ar'arshi, bata ma iya faɗin sunan shi ba. Sai ga ar'arshi, ka dibi a maraɗa aka ga ar'arshi, aka ga al'arshi, aka ga. Don haka abinda na faɗi na daidai Allah ya amfani. Ai wani wali cikin waliyan Sudan ya taɓa tuba. Da ya tuba sai yake bi gari gari inda ya bada magungunan shi na sihiri. Shi wannan wali ne wanda ya yi yawo a duniya. Shi ne ya taɓa zuwa Zaria ya ba wata mata magani, ya mata wani kancilko, ta je Maka ta kasa ganin Ka'aba. Wannan ɗan Sudan ne ya mata wannan aiki, amma ya tuba shi. To wannan shi da sai da ya kai matsayin wali, ya kai matsayin kuɗubi, shi da kanshi yake faɗi. Kuma ko yanzu kana so ka rubuta kan YouTube, ka ce rubuta Sahiru Ta'ib, ka ga in ba a baka shi ba. Yana nan yana wa'azoji, yana ta kwatanta ma mutane yanda wannan cuwacuwar tasu take da shirke-shirken nasu, saboda ya tuba tuba mai kyau, ya riƙe addinin musulunci da kyau. Shi ya ce wallahi, ya ce sai da ya kai matsayin kuɗubi a cikin wannan sharhole. Me kuɗubi? Sai yake cewa mutane ba ku san ko me kuɗubi ba. Ta rana yana muhadara ya ce in aka ce kuɗubi shine mutumin da ya kai matakin zai ɗora kama ma Allah aiki. Ya ce to shi nan sai da ya kai wannan matsayin. Ɓangaren kudu ya ce duka shi ke ba su ruwa, shi ke azurta su, shi ke waye, shi ke, ya ce yana faɗi yana dariya. Ya ce akwai ƙauyuka cikin Sudan, ko gobe ya shiga ƙauyukan za su ɗauko dukiya su ta watsa mai, kai ga waliyin Allah na ya shigo. Ya ce kuɗaɗe da kaji da awaki da wai duka za a yi ta bashi. Ya ce har yanzu akwai ƙauyukan da inda zai shiga saboda sun ɗauke shi babban waliyin Allah. Shi kuma wannan sai da ya shekaru masu yawa, shi da bakin shi bayan ya tuba ya ce shi fa limami ne a masallacinsu. Ya ce amma wallahi shekara 20 yayi yana sallah ba alwala. Shi ke jan jama'a. Hau da wata wani matakin na wani waliyantaka ta iskanci da kaji ana faɗi, in ba ka iya kashi. To abin da yasa na kawo zancen shi, dan ba kissar shi zan kawo muku ba, shi kissar shi tsawo gare ta. Abin da yasa na kawo zancen kiran sallah, shi cikin hanyoyin da yake bi ya warware ɓandar da yayi sai yana yawo. To ya taɓa zuwa Kamaru ya ba wani jandarma wato layu na bindiga. Shine da ya tuba sai ya je ya sa a kira mai wannan jandarmaki. Sai aka kira mai jandarmakin, sai ya mai nasiha, ya mai wa'azi, ya ce wannan layun da ya bashi sihiri ne, kauce ma hanya ne. Ya ce ba addu'a ba ce, can ya mai ƙarya ya ce mai addu'a ce da ƙur'ani ne ya mai. Ya ce wallahi tallahi baya da alaƙa da ƙur'ani. Ya ce kawai ka bari, yana bari. Ya ce kawai sai samu jandarman ya kahe, a shi ba a raba shi da layun shi. Ya ce ya za a yi a ce mai ba addu'a ba ce. Sai ya ce bari in gwada ma ka gani, in ka gani da idon ka cewa ba addu'a wace shedan ne, ka yarda? Ya ce eh. Ya ce to da idon ka zan gwada ma ka gani, kawo layin. Ya jandarmakin ya ɗebo layin ya bashi.
Ya ce da ya bashi layin sai ya aji. Da ya aje su sai ya ce to a samo makaranta Alƙur'ani guda biyu, aka samo alarammomi mahaddata Ƙur'ani biyu. Ya ce a samo mai ladannai guda biyu, aka samo ladannai. Ya ce ku ladannai ku ranɗama kiran sallah da ƙarhi. Ya ce ku kuma alarammomi ku karanta Ƙur'ani, kowa karanta Ayatul Kursi. Ya ce in suka fara daidai lokacin da ake cikin kiran sallah ana karatun Ayatul Kursi, kai kuma jandarma ka halbe wannan laya ka gani in ba. Sai ya ce bari a je a sa, aka samo cinyan nama aka aza. Ya ce ka halbi wannan cinyan nama ka gani. Da farko sai da aka fara gwadawa kamin su fara karatu da kiran sallah, aka halba ta ki halbuwa. Sai ya ce to yanzu kai ladan gare ka kiran sallah. Ladan ya kwale kiran sallah. Alarammomi ya ce ku gare ku karanta. Sai ya ce to halba ka gani. Ko da aka halba tats, ciyan nama ta wace. Sai mamaki. Ya ce to ya ne aka yi haka? Sai ya ce yo ai shaidan ne ke tsaye da ma wurin. Ya ce shi ko in ana kiran sallah ko karatun Ƙur'ani bai da juriya tsayawa, bai iya tsayawa, duk abin da za a yi bai tsayawa. To wannan ne kaɗai yayi ya shawo kan wannan jandarma, ya gamsar da shi cewa wannan ba Ƙur'ani ba ne, ba da alaƙa da Ƙur'ani, kawai kancilko ne da tsahi na shaiɗanu. To irin wannan kisoshin suna da yawa, wanda malamai masu cuwa-cuwa da sunan addini, kaga malami wai ya ce yana ɓacewa, la ilaha illallah. Ko kuma to irin hakan barayu su ma neman layin ɓacewa suke ko? To don Allah me zai sa musulmi ya ce kawai so yake ɗora ɓacewa? To ai da ka ce kana son ka ɓace, hama ka ɓace, ba ma sai ka ɓacen ba. Ai ɓacewa ce ta sa ka ji kana son ka ɓace. Don inda ba ka ɓace ba har abada a zuciyanka ba za ka samun tunanin ba ma kana son ka ɓace. Da ka ji kana son ka ɓace to wallahi ka huta, hama ka ɓace ka gama. Don haka inda ɓacewa ita ma abin kirki ce, ga gaya mana cikin annabawan Allah wani annabi ne ya taɓa ɓacewa? Duk inda aka nemi annabi sai an same shi, sai in Allah ya ga damar ba shi garkuwa da kariya. Amma ana samun shi in aka neme shi. In annabi ya shigo gida ana samun shi. Don haka akwai lokacin da Allah yake ba masoyan shi kariya ta musamman, amma ba wai dan saboda sun kulla alaka da shaidanu ba. To mu kuma yanzu duk wanda kaji ya ce yana bacewa, ko da da sunan malumta ne, to ka tabbatar da wannan malamin batacce ne, da gaske ne yana bacewa kuma yana batarwa. Batacce ne. Babu wata laya ta bacewa da za a baka sai in ka saki hanya kadai za ta yi. Kuma wannan bacewa in ka saki hanya, shedan ne zai. A cikin wannan garin namu na Maradi akwai wasu mutane wanda suke sanarwa gidajen radiyo cewa su masu magani ne, amma kuma su ma mushrikai ne, kan cirko suke yi. Wasu cikin ƴan uwanmu ba su sani ba, sai su je abu rashin sani su je neman magani. To shi kuma alhali irin waɗannan mutanen hatsari ne zuwa wajensu. Musulmin kirki Allah ya hana shi ya hulɗa da mushriki. Bari in ba ku musallai. Akwai wanda na ji da kunne na a gidajen radiyon mu na Maraɗi yana cewa ni ne mai allon ƙarhe. Tsakani da Allah, wani annabi ya zo da allon ƙarhe? Da mutum ya ce shi ne mai allon ƙarhe, me yake nihi? Ƙiri-ƙiri yana nihin ni ne boka mai kashe mutane. Kawai shi ne ba sana kaka raba ɗaya biyu. Saboda shi allon ƙarhe ba koyon ƙur'ani ake da shi ba. Shi allon ƙarhe ba rubutun hadisi ko aya ake bisan shi ba a haddace. Ko ana yi? Da kaji mutum ya ce allon ƙarhe gare shi, yana nihin shi ƙasurgumin boka ne na gidan gaba, wanda in kana son a kashe ma wani ka zo wajen shi. Irin wannan, in banda dai cewa bai yi layik muke yanzu, da kamata ne a ce gwamnati tana kama irin wa'annan, domin kamar tallar kisan kai ne ƙiri-ƙiri. Mutum ya zo gidan rediyo na cewa ni ne mai allon ƙarhe, daidai yake mutum da ya zo ya ce ni ne mai kashe mutane, duk wanda ke son a kashe mai wani ya zo wajena. Daidai yake da haka. Amma da yake an ce feyi layika ne, sai a ƙyale shi, sai in yayi kisan sai a je neman shi. Ikon Allah. Haka ma za ka ji wani ya zo yana cewa ni ne mai gobe da nisan nan. Eh, mutanen Maraɗi suna ta zuwa nema na. A ce to yau ga ni Allah ya kawo ni kyauta arha. Ina nan cikin garin Maraɗi. Me yawa mai gobe da nisa? Me ma'anar mai gobe da nisa? Ma'ana buƙatar ka da kake so amma gobe ta yi nisa, shi ba zai bari har gobe ba, yanzu zai biya ma buƙatar shi, saboda shi ne arhamar rahimin. Ko shi ne arrahmanir rahim.
Waye shi da zai cewa shi ne ma'anar gobe da nisa? Duk buƙatar da kake so, in wani kake so a kashe, to ba sai an kai gobe ba, yanzu yanzu nan ne. Shi ne irin masu cewa su aikin su kamar yankan wuƙa ne ko? Kamar kiɗan ganga da lauje. To ya kamata mu yi hattara da ire-iren waɗannan. A nan garinmu na Maraɗi, duk yanda muke ganin malamai suna ta mamu wa'azi, suna ta karantar da mu, har yanzu wallahi muna da jahilci akan abin da ya shafi tauhidi da shirka. Muna da jahilci, muna da buƙatar wannan karatun har yanzu. Yanzun nan da wani zai taso nan fa Maraɗi ne, aka samu wani mutum ya ce ya taso daga makabarta, wai an turbuɗe shi ya taso hada luhahi, mutane suka ɗora tururuwa wajen neman magani wajen shi. Wai in an je an tarra shi ko huskar shi ba a gani, kawai na cikin luhahi. Daga nan kake gayin buƙatar ka, ka zuba kuɗi ya biya ma ka taho wanka. A nan fa Maraɗi fa, nan garinmu na Maraɗi aka samu mai ruwan ikon Allah. Yana da ruwan ikon Allah, mutane na ta zuwa yana ‘yan masu ruwan ikon Allah nan. Ruwan ikon Allah kowane irin magani suna yi. Nan Maraɗi aka samu mai ruwan gatari. A nan cikin garinmu na Maraɗi. Wato duk inda wani boka ya hoto ko gobe, to sai ka samu musulmi, saboda ba mu san addini ba. Mu dai mun ce mu musulmi ne kawai. Ba mu san ma me ke lalata ma musuluncin ba. Sai ka samu duka musulmi ne ke tururuwa ri har layi ake. Ba da jimawa ba nan cikin Makwai aka samu wani mutum wai ya yi taɓin hankali, daga baya wai ya warke yana ba da magani. Kai da ji wannan labari ba kasa akwai matsala ba. Wai mutum ne wanda ya zama da shaidanu, shaidanun sun rikita shi sun ba shi wahala, amma yanzu ya warke. Don haka sun daidaita da shi da aljanu, aljanar ita ke gaya mai magani. Don haka kowane irin ciwo gare ka, wallahi mata suka ɗora tururuwa, da aka faɗa mu sai da naje na gano. Kawai naje na ga layi mai tsawo sai na tahowa ta. Ce lalle da gaske. Nan suka ɗora kwana suna tashi. Daga garuruwa mutane ke zuwa. A nan Zandar shi ma ba da jimawa ba wani mutum ya bayyana. Yana ba da ruwa ko? Wai ce shi ma kawai haka ya tashi aka waye gari ya ce to jama'a, na yi mafarkin, a cikin mafarki na wani mutum ya zo ya ce mani nan bayan gari in na kewaya akwai san Annabi Muhammad ya zo da taguwan shi da shi kanshi, zan ga san shi da sawun inda ya durƙusar da taguwan shi. Ya ce na yi mafarkin sau ɗaya sai na ɗauka kawai ya yi mafarkin na ƙyale. Ya ce sai na ƙara na biyu kuma na gani. Ya ce na ƙara na uku. Ya ce kawai sai na ce kai bari da in kewaya in gani. Kawai sai ya kira mutane, wai aka zo bayan gari, ko da aka zo la ga yana gasan nan, ga gasan taguwan nan wurin. Ya ce ko da aka dubi dutsen wai ga yanan gasan shi nan wurin ga dutsen. Kun san abin mamaki? Kawai daga nan mutumin sai ya fara bada magani. Shi da ya ce ya yi mafarkin annabi, inda gaskiya ne annabi ya ce mai bada magani, bai face mai ba. Babu inda ya ce annabi ya ce ya bada magani. Amma saboda ya zo ya kira mutane a zo a gani, kuma cikin mafarkin nashi bai ce ba annabi ya ce ka bada magani ko kuma ka yi amfani da wannan sawa, in ma da gaske ne ya yi. Amma saboda jahilci, ko da aka zo aka gani, da aka zo aka gani, la ga yanan fa shine fa da kanshi, ga hasawan taguwan nan, kaga ko hanta nan, nan ne inda ta durƙusa, nan aka kalli duci aka ce kana ganin nan ga ɗan shayi nan, nan kawai shi ci. Ƙarshe ka san komi mutumin nan yayi? Mutumin nan kawai sai ya zo ya share wurin, da ya gyara wurin kawai sai ɗora maka ruwa wurin. Yana ba da ruwa, wannan ruwan da yake zuba wurin kawai duk wanda ya zo sai a kaɓato mashi, ya kaɓato mashi sai a bashi, ta ya ba da sadaka. A ce to mu abin na Allah ne, ba wasu kuɗi muke karɓa ba, duk kyau sadaka ce za ka ba da abin da ya sawwaƙa. Abin Allah ne, amma sai mutum 3,000 su zo a wuni guda sai ya ba su, ba shi dala 20 20, nawa kenan. Haka ya ɗora yi. Kai, ƙarshe kamin ka ce mi, wannan wurin cikin wani ƙauye ne fa a nan Zandar, wannan wurin sai da ya cincirin do mutane, duk wanda ya ji labari, musamman mata, kun san su suke da wannan duhun kan. Da ta ji labari sai ta ɗarɗar mazani ita ma, ai ni ma yawanci ba ta da lahiya yau tana nan, bari in je ya amso mata. Haka aka ɗora tururuwa kamin ka je mi wurin ya cincirin do. Ya zama har wurin sai jami'an tsaro sai an fara kiransu cewa wurin ana take mutane, mutane na mutuwa saboda gayyan mutane. Yo shi da ya ga harakai tana yi ta buɗe sai ƙarshe sai ƙara mutane wahala. Ya gano abin yana ja, wannan harakai tana yi. Da in ya zo ruwa ake kwalhowa, yau sai a tar da ta nunuwar ruwa kullum cikin maka su wurin ake, ƙasa ake maka su, wai na inda sabon annabi yake.
Ƙarshe da ya ga abun yana yi fa, sai ya ce kai, ya ma kamata duk wanda ya zo wurin nan a ɗiban mai ƙasa wurin nan a bashi ya da ita, saboda ita ba tana da albarka, ai nan ne inda annabin ya taka. Ƙarshe wallahi sai ya sa mutane da kwan ƙasa, ka zo ka kawo mai kuɗi ya kwalhi ruwan dauɗa ya baka, sannan kuma ya cika ma buhu da ƙasa, kana nishi sai ka kai ta. Wannan shine sakamakon jahilci ko? Wa ya ce ka zauna jahili? Tun da aka fara ma uquba a duniya. Kana nishi wallahi sai ka kai ta har gida. Haka suka fara malmala. Kun san wanda ya maganin shi? Wanda ya maganin shi wani komisar ne. Komisar ne shi dan boko ne, ba ma karatun addini ya ba. Ko da ya ji labarin ana tattaka mutane a wurin, ana cincirundo, an fara samun matsala, wasu suna zuwa da rashin lahiya suna kawai sai ya ce a kira mai wannan mai maganin. Jami'an tsaro suka zo tsaf suka ɗauko shi. Ka ɗauko shi ya zo ya mai tambayoyi, ya ce to kai ya ne aka yi wannan abun naka? Sai ya ce ai annabi ne na yi maholki kaji kaji kaza. Sai tambaye shi ya ce in ma ta tambaya, ya ce ka san dutsen wato Hira wanda ake ce ma kogon Hira? Ya ce eh na san shi. Ya ce to ba ni labarin shi in ka san shi. Ya ce nan ne inda Annabi Muhammadu ya ɗora zama yana ibada kamin a bashi annabta, kuma nan ne aka saba. Ya ce to na rance ma da Allah har yanzu yana nan kuma yana Maka. Ya ce ka san da ba a zuba ruwa cikin shi a sha har yanzu? Ya ce kuma ba wannan kwamsarwa ne turke shi. Ya ce wannan dutsen na Hira inda annabi da kanshi, ba wai mahwalki ba, a'a da gaske ne wannan, kowa ya yarda annabi ya yi zama wurin, ya ɗora ibada cikin dutsen, kuma kwana da kwanakai yayi. Ya ce yana nan har yanzu, masu zuwa wajen aikin hajji wasu suna zuwa ziyara su gane shi. Ya ce amma ba a taɓa zuba ruwa ba aka kurɓe cikin shi. Ya ce me yasa kai daga kayan mafarkin annabi ya taka duci kawai sai ka je kai ta maka ruwa wurin? Ya ce wannan daidai ne. Ya ce shi annabin ya ce maka maka ruwa? Ya ce a'a. Ya ce kamar dai ai abin albarka ne, mun ga ai annabi yana da albarka. Ya ce eh annabi yana da albarka, sai bara babu mai gardama, annabi yana da albarka. Ya ce amma shi ya ce in dai albarka ake nema, wannan dutse inda ya zauna, ya ce kai gidan annabi inda ya zauna yana nan har yanzu ba a mance inda wurin yake ba. Wurare inda annabi ya taɓa su, ya hawo ya zauna, duka suna nan, ka je Makka ka je Madina ka gani. Amma mutanen Makka da Madina da yake su sun san musulunci, ba su zuwa su zuba ruwa wurin su sha, ba su zuwa saboda sun san haka nan ba daidai ba ne a musulunci. Kai me yasa zaka zo nan ka ɗora wahalar da bayan Allah? To da ya ja mai kunnuwa ya nuna mai duk ƙarya ce, ya turke shi ƙiri-ƙiri. Da ya ce to ka in ƙara ganin ka wurin nan, na ƙara ganin ka zan sa a kama ka alabta maka. Shi kan nan mutane suka samu shakata. Nan Maraɗi akwai hamacen da ta samu ruwan Alkausara ta ɗora 'yan ma mutane. Yanzu haka ma nan cikin mu akwai wanda ya je ya amso su ku. Wai ruwan nan na Alkausara da ake ba da labarin cewa ranar alkiyama Allah ta'ala zai ba Annabi Muhammadu wannan ruwan don karrama shi da mutunta shi. Ruwan da aka siffanta mamu shi a karatu, aka ce wato ya hi nono fari ruwan, kuma ya hi zuma zaƙi, kuma wanda ya sha ɗigo ɗaya cikin ba zai ƙara jin ƙishirwa ba har abada. Wai wannan ruwan ne aka cika mata kwalla da shi nan Maraɗi, saboda dai muna da jahilcin addini. Wai wata mata wata ce wai kawai tana tuƙin tuwo, tana cikin tuƙin tuwo ta ce juya wagga da nake yi kawai sai na ga ya Rasulallah ni.